Assalamu alaikum masu sauraro.
Cikin zuciyarsa ta cika fal da so da tausayin Ni'ima, sun gama luguguyta shi, gani yake yi kamar shi ne silar faruwar halin da Ni'ima ke ciki. Don haka a sujjadar ƙarshe ya daɗe yana kuka yana gaya wa Allah da ya yaye musu wannan halin ƙunci da suke ciki. Kwana 3 ana abu ɗaya a kan Ni'ima har zuwa lokacin babu sauƙi sai dai gurin Allah. An yi dai sa'ar samun dawowar numfashinta, amma sam babu motsi a jikinta ko kaɗan, idanun nan nata ma a rufe suke. Ranar da ta cika kwana na 4 ne Dr. Awal ya kirawo Hisham da Usman don yi musu bayani. Bayan ya gyara kwalar rigarsa ya ce musu, a gaskiya duk wani iyakacin binciken da muka yi, mun rasa gano abin da ke damun wannan yarinya. Hasali ma da mun ɗora ta akan na'ura mai ƙwaƙwalwa don yin bincike sai kaga ta mutu. Mun yi tsammanin laifin na'urar ne, sai daga baya muka ga mun yi wa mutum kusan 10 aiki da su, don haka ina ganin paralyze ne ya samu yarinyar. Kai, ba haka ba ne wallahi. Hisham ya katse shi cikin ƙaraji da kiɗimewa. Usman ya hau kwaɓar shi. Kai Usman, ƙyale ni na faɗa, ya za a yi a ce Ni'ima tana paralyze? Ƙarya kuke yi, kun kasa aikinku ne kawai. Bai iya ƙara faɗan ba, kuka ya ƙwace masa. Usman ya tashi suka fice yana ba wa Dr. Auwal haƙuri. Ya bi su da kallo cike da tausayi, ya fi tausayin 'yar ƙaramar yarinyar da ƙuruciyarta ke neman salwanta. Usman ne ya samu damar mayar da su gida. Ni'ima na kwance bisa bayan motar, marabarta da matacciya numfashi ne kawai. Har lokacin Hisham kuka yake yana ba wa kansa alhakin faruwar cutar Ni'ima, domin ya san ko daga ina abin ya samu asali. A ɗakinta aka yi ƙoƙarin kwantar da ita bisa gado. Hisham ya durƙusa gefen gadon ya zuba wa Ni'ima ido, wacce a lokaci ɗaya ta yi wani irin fari da kyau tamkar wacce ke kwance cikin ruwa. Shi kaɗai ya san irin tunanin da ke addabar zuciyarsa. Ya fice ya nufi ɗakin Umma, jikinsa sam babu wata laka. Ya tarar da Umman kwance tana bacci, dama aikinta kenan tunda aka dawo da ita daga gidan mai ruƙiyya, domin kwanakin da aka ɗibar musu ya ƙare. Usman ya saka ta a gaba yana kuka. Shi ma ya rasa mai zai ce, ina zai sa kansa ne, da me zai ji, da jinyar mahaifiyarsa da ‘yar uwarsa ko da nemo abin da za su ci. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, ya faɗi cikin zuciyarsa, amma sautin ya bayyana kan bakinsa ba tare da ya sani ba. Hisham ya durƙusa gefensa yana faɗin, kai Usman, kai ne fa kake rarrashi na, ka yi haƙuri ka daina kuka, ya faɗi cikin rawar murya. Usman ya ɗago ya goge ƙwalla ya ce, Hisham, na rasa yadda zan yi ne. Dubi ummata ta kamu da ciwon hauka, Ni'ima kuma ta zama gawa da numfashi. Sai kuka ya ƙara ƙwace masa. Shi ma Hisham kukan ya sake. Cikinsu aka rasa wanda zai rarrashi wani. Suna cikin wannan hali ne Malam Liman ya shigo a ruɗe yana faɗin, kai lafiya, me ya faru ne? Usman ne ya yi ƙoƙarin tsayar da kukansa ya ce, babu komai malam. Tausayinsu ya kama malam, ya samu guri ya durƙusa yana yi musu nasiha. Kada ku yi haka, bai dace a ce kuna matsayin 'ya'yan musulmai ba, ku kasance ba ku yarda da ƙaddara ba. Ai yarda da ƙaddara yana cikin alamar cikar imanin mutum. Ya ɗauki lokaci yana yi musu nasiha mai shiga jiki. Hisham ya ɗago ya kalli Malam Liman ya ce, ni dai ina so zan fita da Ni'ima ƙasar waje a yi mata aiki don na fuskanci ciwon ta babba ne. Malam ya yi murmushi ce, mun gode Hisham, Allah ya bar zumunci ya saka gama da duniya lafiya. Hisham ya dukar da kai cike da tunani, magana yake son faɗa amma kuma ta yi masa nauyi. Ya sake dukar da kai ya ce, bayan nan malam, ina da wata buƙata. A ganina bai dace a ce na ɗauki Ni'ima mun yi tafiya har wata ƙasa a matsayin muharramata ba. Gashi wanda za mu yi tafiyar da shi shine zai zauna ya yi jinyar Umma. Don haka ni a ganina me zai hana a ɗaura mana aure ni da Ni'ima ta kasance a matsayin matata? Kaga idan aka yi haka ko ina za mu iya zuwa ba tare da fargaba ba. A'a Hisham, ba zai yiwu ba. Usman ya katse shi da sauri. Hisham ya ɗago kai ya kalli Usman ya ce, Usman, ba ka so na auri Ni'ima? Usman ya girgiza kai sannan ya ce, ba wai ba na son ka auri Ni'ima ba ne. A'a, Ina jiye maka ne a zo a ɗaura muku aure kuma daga baya ta zo ba ta warke ba, kaga kamar an cutar da kai kenan. Hisham ya katse shi da hanzari. Kada ka ce haka Usman, wallahi na tabbatar maka ina son Ni'ima. Ko da haka za ta ƙara rayuwarta, son da nake mata a can cikin zuciyata yake. Ba wani abinta nake so ba, illa ita kanta da kuma ruhinta wanda shine kaɗai ya rage mata nan duniya. Idan dai ka yarda Usman, ka bar min wannan ruhin shine kaɗai abin da zai saka ni farin ciki. Usman ya goge ƙwallar da ke idonsa sannan ya ce, Na yarda Hisham, ka auri Ni'ima, na baka ita duniya da lahira. Ya mayar da dubansa ga liman ya ce, Malam, ga Hisham nan ya baka sadakin Ni'ima, idan an tashi yin sallar la'asar a ɗaura musu aure. Malam ya murmushi irin nasu na manya ya ce, Sannan ku ‘ya'yan nan, Allah ya muku albarka, ya ƙara muku zumunci da ƙaunar juna. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Rabansa da ya je ƙwayar farin ciki cikin ransa tun ranar da ya sauka a ƙasarsu sai kuma yau. Cikin zumuɗi ya miƙe ya nufi motarsa, dama baya rabo da ajiyar kuɗi cikin motarsa, don haka ya yi ƙoƙarin samo 13,000. Da su ne aka biya sadakin auren Ni'ima da Hisham wanda jama'a kusan 100 suka shaida shi. Aure mai cike da tarihi da al'ajabi. A ranar Hisham ya yi haramar koma Abuja, ya yi sa'ar samun mominsa ba ta gari, sun yi wata tafiya da First Lady, don haka dad ɗinsa kawai ya samu. Sun daɗe suna hira, ya tambayi su Baba Jatau ya ba shi amsa, nan kuwa bai taka garin Jos ba. Dama kwanaki ya shiryo wa dadinsa cewa yana fafutukar samun admission don komawa US yin masters ɗinsa, kuma yanzu ya samu har ma ya samu biza, amma duk takardun nan suna gurin abokinsa da za su tafi tare. Janar ya yi murna da jin haka domin ya yarda ɗan nasa ba zai yi masa ƙarya ba, har ma ta fita ƙasar waje ba gaira ba dalili. Don haka take ya rubuta wa ɗansa cak na naira miliyan 2.5 don ya yi hidimar karatunsa. Cike da murna Hisham ya tashi ya yi wa dad ɗinsa godiya kuma ya yi bayanin cewa gobe za su tafi. Ya faɗi hakan ne kuma don ya ji a gobe janar ɗin suna da manyan baƙi. Shugaban ƙasar Ghana da Kamaru za su zo musu ziyara, don haka daɗi ɗin nasa ba zai samu zuwa raka shi airport ba da kuma ganin tashinsa ba. Ya samu dai sun rabu lafiya da dadinsa yana sanya masa albarka. Ita kuwa Ladi sai ta waya suka yi sallama. Ta so ya jira ta dawo, amma ya ce ba zai yiwu ba, sun wuce lokacin tafiyar su matuni. Don haka ta yi masa addu'ar Allah ya bada sa'a. Abin da ya sa bata damu ba shine ta fi son ma a ce baya garin, da haka har sai ya manta da wata shegiya Ni'ima. Kuma dama ta san yanzu tunda ta nakasa ta lallai dole zai gudu ya barta, don ba abin da zai yi da ita a haka. Saboda haka a cikin farin ciki ta yi sallama da ɗan nata gami da ya masa fatan alkhairi. Shi kuwa da haka ya zame ya ɗauki hanyar Kano cike da farin ciki. Kwanansu 7 suna shige da fice shi da Usman, da ƙyar suka samu bizar fita US. Hisham ya zaɓi can ne saboda ya yi wa ƙasar farin sani. Tafiyar tasu ta kama ranar Litinin da safe. Daren tafiyar ne Hisham ya shiga don duba jikin amaryar tasa. Tana kwance kamar kullum, sai dai a sa a bata abincinta nasal gastric tube. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita, ya zuba mata ido, wani shauƙin son ta ya ji ya ƙara shiga ransa. Ya sunkuyar da kansa bisa ƙirjinta yana sumbatu. Wai shi dole ta ji abin da yake faɗi tunda ya ga nan ne kurum ke motsi a jikinta. Ina son ki Ni'imata, kin ji ko? Ko yaya kika zama zan ci gaba da kasancewa tare da ke muddin ruhinki bai bar gangar jikinki ba. Kina so na Ni'ima? Allah ya baki lafiya a bar so da kulawata, ki ce kina so na. Ko na ji daɗi Ni'imata. Ya ƙara ƙura mata ido yana kallonta, sai ya ji kamar ya haɗe ta don so. Ya koma gefenta ya kwanta yana ci gaba da kallonta cike da ƙauna. Misalin ƙarfe 7 na safiya jirginsu ya tashi bayan an sha koke-koke tsakanin Usman da Hisham. Don ma Malam Liman na yi masu nasiha. Suna tafe cikin sararin samaniya, Hisham rungume da ni'imarsa a gefen kujerar da take kwance. Gani yake yi kamar wani zai ƙwace masa ita. Ta bayan sai ji an ce, Hisham? Cikin ɗaga murya ya juya a tsorace, cikin ransa yana faɗin, shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata, asirinmu ya gama tonuwa. Cikin fargaba da ruɗewa da kuma firgici ya juya domin ganin wanda ke yi wa rayuwarsa barazana. Sai kawai suka yi ido huɗu da shi, nan take fara'arsa ta faɗaɗa, Farin cikinsa ya ƙaru, cikin murna da zakwaɗi yake faɗin, "A'a, wannan wane ne kamar Saif nawa? Lallai na yi babbar tsintuwa yau, wacce kuma ta sanya ni cikin farin ciki da walwala gami da ƙara mini ƙarfin gwiwa." Saif ya yi murmushi sannan ya ce, "Aini abin da ya fi bani mamaki, da na kira ka da farko ka ƙi amsa, balle ma ka juyo. Sai ka ce wani ɗan gudun hijira, ko ɓarauniyar tafiya kayo ne shi yasa ba ka son a ganka?" Hisham ya yi dariya gami da faɗin, "Kai Saif, ba ka rabo da sheƙiyanci, halinka yana nan bai je ko ina ba. To idan ma hakan ne, ai ba zan ƙi amsa kira ba don an ganni tun da dai a jirgi ba gurin guduwa. To idan ma hakan ne, ai ba zan ƙi amsa kira ba don an ganni tun da dai a jirgi babu gurin guduwa." Gaba ɗaya suka yi dariya. Saif ya ci gaba da cewa, "Hisham, kwana da yawa, gaskiya ba mu da zumunci gaba ɗaya, mun yarda juna ko?" Hisham ya kalle shi kallon da ke cike da alamar tambaya ya ce, "To wane ne marar mutuncin a tsakaninmu? Ai kai ne ma ka fi kowa rashin mutunci, tun da ka samu admission ka tafi karatu shikenan, ka yarda kowa, ba waya ba email." Saif ya yi dariya ya ce, "Ka ji ka Hisham, to ni da kai waye ya samu admission ya manta da wani? Ka tuna fa kai ƙasar waje ka fita ka je ka samu jar fata ka manta da ni. Ni kuwa da nake a nan gida Najeriya da wa zan manta? Kai ne dai ka yi min wuyar gani. Wallahi kuwa yanzu na fi kowa farin cikin sake haɗuwa da kai. Hisham, me za ka je ka yi ne a US? Ko karatun ne har yanzu baka kammala ba? Amma kuma na ga kamar kana tare da patient ko? Kamar yarinyar nan 'yar uwarka da na santa tuntuni lokacin tana small girl." Hisham ya mayar da hankalinsa ga Ni'ima sannan ya amsa masa da cewa, "Wallahi Saif, ita ce fa, ba ta da lafiya. Inda ka ganta haka ɗin nan to haka take, babu wani motsi da take yi, duk jikinta babu inda yake motsawa. Wallahi abin da zan je yi kenan, nemar mata magani a can US, saboda babu abin da ba a yi ba a nan gida Najeriya, amma abu ya ci tura. Shine na yanke hukuncin kai ta can. Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan, domin tun da na ganka na san na samu masauki na gama, don na san dad ɗinku yana da gida a US. Kaga ba sai na sha wahalar neman masauki ba kenan. Abin da ya rage mini kawai na je na yi processing samun ganin likita." Saif ya amsa masa, "Wallahi kuwa Hisham, ni kaina na yi farin ciki da ganinka, domin gaskiya US babban gari ne a gurina, don haka ina buƙatar wanda za mu zauna a gida ɗaya kuma mu ci gaba da mu'amala tare. Shi yasa nake murnar haɗuwata da kai, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa a dace da samun lafiya don albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.